Kamal ne kashi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. To bayan sati ɗaya, Mubina kwanan ta 5 kafin aka sallame su daga asibiti. Saboda zazzaɓin da ya tasa ta a gaba. Ga amai ba ƙaƙƙauta, ba ta iya cin komai sai taliya da agwaluma. Shi ma tana gama sai amai, ga kasala da ciwon jiki, duk ta da kanjamewa. Abin gwanin ban tausayi, ga feelings da ke damunta. Dadan abin ma da zarar ta shaƙi ƙamshin rigar nan tana ɗan samun natsuwa kaɗan. Irin laulayin da mama ta yi a cikin ta mai wuyar sha'ani shine Mubina take yi sosai, tana jin jiki. Umfa da mama abin yana damun su, dauriya kawai suke yi. Sagir sosai yake bata kula har ta cika kwana 5 ta ji dama dama, ya sallame su, ci gaba da zuwa gida yana duba ta. Mubina sosai take jin Sagir nan na daban a rayuwarta, shi yasa take bashi wani irin girma. Haka su Abu har aka sako ta, kullum safe da yamma sai sun je duba ta. Safiya sosai take son Mubina, tana kuma ji da ita, tamkar ba ta ita su je Kebbi haka take ji. Su Abu sun sayi galan ɗin manja aka soya aka daka yaji kusan tiya da rabi, yaji magi da kuma buhun agwaluma suka kawo asibiti wai kar ya gwabce. Ai ko Mubina sai daɗi take ji, shine abin shan Mubina shi kaɗai ne baya saka ta amai. Yajin kuwa har dangwala take a yatsa tana lasa tana tanɗar baki, ko zuba manja ta zabga abin yaji ta cakuɗa tana sha. Tana sama tana sanya ma Umma da Abu albarka. Basma ma kullum ta taso daga makaranta tana asibiti gun Mubina. Ta sa ta gaba tana kuka ganin yadda ta dawo. Hajiya Luba ma da Ismail sun zo duba ta. Sai dai Luba kallo ɗaya ta Mubina ta gano ciki ne da ita. Abin ya girgiza ta. Bata san lokacin da kuka ya ƙwace mata ba. Mama tana ta gano ta ga babu wani ɓoye-ɓoye, jan Luba ta suka keɓe don kar Mubina ta ji. Dan sun kasa faɗa mata, su suke sai sun je London. Nan tsaf ta bata labarin komai. Luba ta tausaya musu. Ta bada shawara kawai a kai ta London ɗin ta yi karatu har ta haihu, za ta fi samun nutsuwa. Bayan sun dawo ma dai gidan aman take yi, sai dai tana ƙoƙarin cin taliyar da yaji da agwaluma ɗin, sai kuma wake da shinkafa. Mubina washe garin zuwar su ta yi shirin zuwa makaranta. Umfa ya hana ta zuwa makaranta dan yana can ya haɗe takardunta yana shirya masu tafiya London. Biza kawai suke jira. Ita san ba ta ma da labarin tafiyar, gashi har jibi za su ɗaga. Amma har Basma ta sani ta yi kuka jin abin da ya faru da Mubina, kamar ranta zai fita. Har zazzaɓi ta tana tausayin Mubina, ta kuma tsine ma Kamal albarka ya fi sau 100,000. Mubina tunda suka dawo yau kwana 2 bata kunna waya ba. Kenan sati guda tana ta jinyar kanta bata kunna waya ba. Duk da ɗan kurma na cikin ranta, amma ta share wai ta yi fushi da shi. Bangaren Kamal kuwa a kullum sai ya kira Mubina amma switch off. Hankalinsa san ba a kwance yake ba tunda ya ga sakonta cewa tana asibiti. Tun da ta masa fushi ta kashe wayar, amma baya son ya takura Sagir ne har ya gano shine Kamal. Shi sanya ya haƙura share yana mai mata addu'a Allah ya sa lafiya take ta warke. Fushi ne dai kawai take yi masa. Ya mai da hankalinsa gun bautar Ubangijinsa tare da addu'ar Allah ya tona asirin su Munkala da Tukur da Iyamu da Liza. Allah ya musu abin da suka masa. Misalin ƙarfe 5 na yamma agogon Saudiya, Kamal ne zaune a cikin haɗaɗɗen falonsa sanye da tricoter sai singlet fara, cup glass a hannunsa yana karɓar gahuwa dan yanzu ya saba da ita sosai. Yana shanta yanzu fitowarsa daga Ka'aba tun sallar la'asar da aka gama yake zaune na addu'o'insa, sai yanzu shigowarsa ya cire jallabiya yana hutawa. Haɗaɗɗen falonsa mai masifar kyawu ya kura ma TV idanu. Tashar Al Jazeera yau ta kama Juma'a ne, Kamal baya fita gun aiki, wanda kawunsa Jafar ya samo masa a babban university da ke cikin garin Makka din, saboda yana tare da manyan ƙasa. Gashi takardun Kamal zai yi iya shiga kowane ƙasa na duniya ya koyar da al'umma abin da za su amfana. Bai jima ba sosai ba, amma yaran Larabawan matasa maza da mata na jin daɗin yadda yake fahimtar. Mazan ma na jin daɗin hakan barin yadda Kamal yake larabci kamar Balarabe. Shi sanya yake da farin jini sosai a makaranta, kuma shi ma yana jin daɗin ganin matan jikinsu a rufe hatta fuskar su, shi sanya hankalinsa kwance yake koyar da su a matsayinsa na lecturer ɗinsu. Wayar ce ta ɗauki ringing, jikinsa yana rawa ya biƙa hannunsa saman glass table ɗin da ke gabansa wanda ke shaƙe da kayan marmari. Sunan kawuna yake yawo saman screen ɗin wayar. Kamar da limshe tsawon idanunsa ya buɗe a hankali ya farta. "Kawuna ne, na zata mu bice ta wuce ta kirawo ni." Ya ƙarasa magana yana picking call ɗin, ya kara wayar a kunnensa, bakinsa ɗauke da sallama. Daga can Jafar ya ce, "Kamalu, ya kake? Da fatan Makka na lafiya. Yau ana gida ko?" Kamal ya shafi lallausar sumar kansa wacce take lif sai sheƙi take ta ɗan zubo gaban goshinsa kaɗan ya ce, "Kawu, eh, yanzu na shigo daga masallaci ina huta ne. Ya su mami suke da Umaima? Zan daure na shigo Madina ɗin na kwana 2 insha Allah, na yi missing ɗinku." Jafar ya murmusa ya ce, "Umaima fa ta dame ni sai an kawo ta wajenka, sai da na mata da gaske ma. Na ce ta yaya baka da mata za ta zo nan fa Saudiya muke. Ko bata ga ta girma ba ne ba, wai karatunta ne ya shige mata duhu kwana 2, wai ka taimaka mata. Shine na saya mata waya jiya, zan bata number ka, na ce ta kira ka za ka koya mata duk abin da ya shige mata." Ya faɗi yana murmushi. Kamar ya ce, "Ai ko kawu ka daidai, wallahi ni ma ba zan yarda ta zo ba. Duk da ƙanwace a gare ni, amma mace da namiji idan suka keɓe na ukun su shaiɗan ne. Ka ce ta kira ni daga Na ga number nata, zan kira ta na ji matsalar tata. Kawu, yau kun yi waya da su Abu kuwa? Jafar ya ce, eh, na kira, ina so na masa maganar ka, sai na ji tsoron kar ya zargi kana tare da ni, sai na ƙi masa, kuma ya ƙi mana maganar ka. Ka zauna, zai ma mun maganar, idan ya matsu zai neme ka insha Allah. Ba dai shi ya ce ka nisanta kanka da su ba akan abin da baka san ta yaya faru ba kai ba, kai ne kan kuskure, kuma na yarda da kai, ba za ka min ƙarya ba. Don haka ka ci gaba, na haɗa wannan mutanen da Allah, wallahi sai sun wulaƙanta insha Allah. Sai an jima, zan fita ne yanzu. Kamal ya ce, kawu, na gode, ba zan taɓa mantawa da kai ba. Jafar ya ce, no, bana son godiya, kai ɗana ne halak malak. Sai an jima, za mu waya zuwa dare. Faɗa yana kashe kiran. Kamal ya limshe idanunsa, ya dafe kansa, ya buɗe idanunsa, ya dialing ɗin number Abu. Bugu ɗaya aka ɗaga da sallama. Kamal jin murya Abu raɗau, babu wata damuwa, ya kashe kiran. Ya kira Umma, lokacin tana gidan su Mubina, ta zo duba ta. Suna falo zaune da su Mamu da Abla, wacce haushin Umma ya cika ta don ta kamar son cikin suke yi ma. Tana fara ringing, Umma ta ɗauka da sallama. Jin muryar ta normal, sai dai muryar Mubina da ya tsinkayo cikin sanyi tana cewa, "Antina, ki dafa min taliya, idan na shanye wannan agwalumar zan ci, wallahi yunwa nake ji. Wayyo ciki na. Yunwa mamuna." Kamal ya ji wata irin faɗuwar gaba. Kiri katse kiran yana cewa, "Oh my God, Mubi. Ya na jiki sanya haka? Ko har yanzu baki da lafiya ne?" "No, kina lafiya. Bari na je ki yau ko Sagir zan mawayo, sai na san yadda ne ya haɗa ni da ke. Na ji muryarki da kyawu. Kuma ji damuwar ki Mubi," ya faɗi yana miƙewa tsaye na bedroom, yana takunsa mai cike da kuzari irin nasa na ƙarfafan maza. Yana shiga nufi kan drawer gadon, yana zuwa ya ɗauka, ya duka ya buɗe drawer, ya ɗauki ɗaya wayar da yake kiranta da ita da kuma Sagir, ya kunna ta. Tana kunnuwa ya kira number, switch off. Tsaki ya ja ya ce, "Sorry mana Mubi, ki kunna wayar ki mana please," ya faɗi yana kiran Sagir. Jin ta shiga sai ya kashe, ya tura masa sako kamar haka. "Haba Dr. Sagir, wani irin sakarar namiji ne kai haka? Yarinya ba lafiya ba za ka kula da ita ba? Ka tunane ta, ka bata kulawa, ka cire mata damuwa ba? Kai wato babu ruwan ma ko da ba ku magana ta waya ko shi sanya wayar ta a kashe tsawon sati ɗaya, amma ba za ka sa ta kunna ba. Daman ƙarai so kake mata wallahi." Ya tura masa ya kashe wayar dan ya san zai kira sa. Ya fi so ya sa ta ta kunna wayar. Falon ya da ya zauna, ya ɗauki wayar sai ya kira Hafsat, a kashe wayar. Tsaki ya ja wata lambar Saudiya ta kira sa, ya ki ɗauka ganin ba suna. Ya ma miƙe ya bar wayar kawai tana ringing. Ya nufi bedroom ɗinsa, ya zuba hannuwansa a cikin aljihun wandonsa, yana cijen lips ɗinsa. Sagir na direban ya ga saƙon ya shigo, ya ɗauki wayar yana dubawa. Idanu ya zaro a zafafe ya ce, "Uban waye ne wannan ke damun rayuwata ne da baby na?" Ya faɗa yana karkata kan motar nufi gidan su Mubina. Iya mace da Liza tsaye bakin titi suna jiran keke napep, suna magana ƙasa ƙasa, suna dariya, baka jin me suke faɗa. Ibrahim da ke duke yana duba motarsa ta ki tashi. Ga sauri yake yi zai je kamfanin su Kamal. Karab a kunnen sa ya ji iya ta ce, "Aiki bar yan iska, wai mu za su mayayo? Ai tunda na cutar da Sakamal, to ba zan bar kowa ba wallahi." Ibrahim da sauri ya dago ya kalle su. Sai sauran barin jikin motar ya fara tafiya, cikin sa'a ya ga mai napep din babu kowa. Ya tsayar da shi ya shiga gaba. Mai napep ya ce, "Alhaji, sai ina?" Ibrahim ya ce, "Gun matan can za mu. Za ka yi kamar za ka tsaya, sai kuma ka wuce, na san za su tsaye da kai. So ka ɗauke su duk inda suka yi, nake so ka bi min su. Please, zan baka ko nawa ne kake buƙata. Ga mota ta can a kusan su, yanzu zan yi kira a zuwa ɗauke ta. But kawai ina so ne na san a ina suke." Mai napep ya ce, "Okay, an gama, fatan ba cutar da su za ka yi ba ko?" Ibrahim ya ce, "Wallahi a'a, wani zargi nake, kuma dama cikin bincike nake, har yanzu ban samu wata ƙofa ba. So suna da na ji sun ambata ne, sai na ji ko zan samu wata yar ƙofa ta dalilin su." Mai napep ya jinjina kai, ya ja napep ɗinsa ya nufi gun su Iyamu. Yana ƙarasowa kusan su Iyamu ya kamar zai tsaya, sai kuwa kawai sa kai gaba. Iyamu ta ɗaga masa hannu alamun ya tsaya. Da sauri ya dawo baya ya tsaya yana cewa, "Hajiya, sai ina?" Liza ta ce, "Jangwarzo Hotel." Mai napep ya ce, "Okay, ku shiga." Iyamu ta shiga tana ƙare mai Ibrahim kallo da yake gaban adaidaita ɗin saboda kamar da yake yi da Kamal. Liza ta shiga, mai napep ɗin ya tada ya bar gurin. Kawai Ibrahim yana satar kallon Iyamu ta madubin da ke gefensa, ya ga irin kallon da take yi masa. Liza ta ce, "Wai mai ma za su ba mu ne shegu iyayen jarababbu." Iyamu ta ce, "Ke bari dai mu sauka, kulle bakin ki kawai." Liza ta dariya ta shiru. Ibrahim wai sai tura daga aljihu sai kira wata namba, bugu ɗaya aka ɗauka, ya ce, "Abokina, ya kake? Wai ko ka samu min irin kalar garin kuwa wacce za mu shana? Ka san fa ƙarshen watan nan zan koma ƙasar mu. So na so a ce na sami mai ɗebe min kewa." Ko me aka ce masa ya murmushi ya ce, "Okay, thanks, sai na ji ka," ya faɗa yana tsinke kiran. Iyamu da Liza kuwa kamar su cinye shi da kallo dan ya burge su. Har suka zo ƙofar hotel ɗin ba su fasa kallon sa ba, kowace na sakawa a ranta da ma ita ce ta same shi. Bayan mai napep ya yi fakin suka fito, Iyamu ta biya kuɗi suka nufi cikin hotel ɗin. Ibrahim ya ce, "Haƙuri fa zaki, wallahi zan baka, haƙuri fa zaki, wallahi zan baka duk abin da kake so. Amma mu jira fitowar su. Jikina na bani wani abu a game da su. Kuma ina so na ga tare da wa suke." Mai napep ya ce, "An gama, ai suna fitowa ne."
Ai su na fito nema nema, ya faɗa yana shigewa cikin hotel ɗin. Ya fakin can nesa suka fito suka nufi restaurant ɗin hotel ɗin. Alhaji Munkaila da Alhaji Tukur zaune cikin ɗakin da suka kama. Munkaila ya kurɓi lemu ya ajiye kwaf ɗin ya ce, Tukur, ni fa lamarin nan ban gane ba. Buƙatar mu fa bata biya ba fa, tunda kamfanin Kangiwa na tafiya normal. Duk da ya bar gari saboda abin kunya, gashi yanzu idan muka ce mu fito da dalilin sa na barin gari, jama'a za su zarge mu. Ya muka sani kuma so wace hanya kake ganin za mu bi don mu murƙushe masa kamfanin nasa? Tukur ya ce, wallahi abin na damuna. Baka ga namu kamfanin na komawa baya ba, so don haka babu wani kuɗin da za mu ba wa 'yan matan nan. Su zo dai kawai mu ci su kamar jakai tunda sun zama karuwai. Mun kale bushe dariya ya ce, Tukur, baka da daɗi fa kai ma. Su iya mu ne suka buga ƙofa. Tukur ya miƙe je buɗe, iya mu ta faɗa jikinsa tana murmushi. Liza ma tana bugun Mun kai ya ware mata hannaye ta faɗo jikinsa. Nan fa suka fara tsotse-tsotse, iya mu ta zare bakinta cikin na Tukur ta ce, maganar kuɗi ya muke ciki? Na samu wani labari fa. Ina ga yarinyar ta yi ciki don duk alamu na mai ciki sun bayyana a gare ta. Ko school ba ta zuwa, laulayi take. Tukur ya ce, ba ni kayan daɗi na ci kawai, tunda baya ƙasa na san dole labari zai bazu kuma dole jama'a za su tsane shi. Daga nan kamfani kuma sai ya mutu. Bari za mu ga yadda za mu yi mu sai yarinyar mu sa ta yi magana a gidan rediyo. Ya faɗa yana ƙoƙarin shigar ta. Ko kunya Allah ba sa ji haka a gado ɗaya ɗaki ɗaya mun kai ya haye saman Liza, Tukur ya haye saman Iyamu. Suna aikata masha'a sai ihun daɗi suke, suna sambatu suna zungura musu jijiyarsu. Sagir kuwa kai tsaye gidan su Mubina ya nufa, yana zuwa sanin wayarta a kashe, hon ya babu mai gadi ya buɗe masa. Katon gate ya shige cikin gidan. Yana gama fakin ya nufi rumfar ajiye motocin gidan, ya fito nufi ciki kansa tsaye. Ka ji ɗan masu gida. Mubina na zaune a cikin falo kusa da Umma, ta gama cin taliya kenan tana shan lemun gwaiba. Umma ta shafi kanta ta ce, Mubina, sannu kin ji? Kin ƙoshi ko a ƙaro? Kai na sadda ƙasa ina wasa da yatsotsin hannuna dan ba ƙaramin kunya Umma nake ji ba. Duk da na tsani ɗan nata, amma ina ganin girman ta ji ne ta jawo ni jikinta ta rungume tana shafa kaina, na ji ta ce, Allah ya albarkace ku ke da abin da ke cikin ki. Ina son ku wallahi matuƙa, ina jin tamkar ban taɓa son abu kamar ku ba. Ban san inda maganar ta dosa ba, shi ya sanya na shige jikinta na lamshe idanuna na lamu. Ina jin ta nima a cikin raina sosai da sosai. Murya Abla na tsanto na tana cewa, ikon Allah, wai Fatima me nufin ku ne akan Mubina da abin da ke cikin ta? Ni yau na ga abin da ya fi zare tsayi. Haka kuke cewa Hausawa ko me? Kai jama'a, wai yaushe kunya ta kawo haka ta karanci a idanun al'umma ne haka? Ku ji ni da mata. Mama ta katse Abla wacce ta gama kunyata ta dan ita bata ga aibin Umma ba, dan suna nuna son cikin jikin Mubina ba. Duk da sun san ba ta hanya mai kyawu aka same shi ba. Mama ta ce, Abla ya haƙuri. Ƙauna ta kawo haka ɗin ai. Abla ta ce, aikin burin ji tusa. Ita ƙaunar na bita da gudu. Ba ɗan ciki a jikina na turmushe yar banza. Na mata filla filla, na yi katantanwa da ita. Ita ƙaunar bayan an gama karya mana haƙi a idanun Abla ta faɗa tana hura hanci, bakin tana kumfa tana hararar Umma wacce ta gama jin kunya, amma ta san ɗan goro ba shi ke jawo wa uwarsa jifa. Tabbas ba dan Kamal ya jawo mata haka ba, ba zai faru da haka ba zai faru ba. Amma dole za ta yi haƙuri ta kau da kanta. Dole ya gani tana mugun san abin da ke cikin Mubina. Mama shiru tana mai cike da jin haushin Abla ɗin. Yo ya zaki da kaddara? Amra dariya ta kama ta gani yadda bakin Abla yake kumfa tana hura hanci. Ko Laura mai aiki da ta zo kwasar kayan da Mubina ta gama cin taliya sai da ta danne dariyarta gudun zagi daga Abla ɗin. Baki da hanci na saka ina kallon Abla ɗin dan nisan bana gane me suke nufi. Ko waye mai cikin ma oho. Umma na ɗago na kalla na kamo hannu da cikin sanyin murya na ce mata, Umma ki haƙuri, Abla wasa take maki fa. Kuma waye mai sallama? Sagir ce daga bakin ƙofar falon ta katse min magana ta. Na yi shiru, mama ta amsa sallamar ita da Umma. Mama ta ce, Sagir shigo mana. Sagir ya shigo da sallama. Abla ta ce, sannu dan arziki ran albarka, sannu Sagiru. Sagir ya ƙara so ya tsuguna har ƙasa ya gaishe su, suka amsa ya musu ya jiki. Idanu ya ƙura masu, idanu na ƙura masu ina turo baki, shi ko ya kallo na suna magana da Umma. Umma ta zaunar da ni ta ce, to Mubina, sai na leƙo kwana biyu ko? Kaina na ɗaga mata na ce, to Umma na gode. Murmushi ta mun ta ce da Abla, Mami na koma sai an jima. Abla ta taɓe baki ta ce, Umma ta gaida Aisha. Kallon Abla ne na saki murmushi ina girgiza kai. Mama ta miƙe tana kama hannun Umma suka fara tafiya ta ce, Mubina ki tashi mana ki kai shi falon baƙi, ta faɗa suna wucewa. Sagir ya ce, Umma sai na shigo a gaida min sama. Umma ta ce, to. Sagir suka fita daga falon, miƙewa ne ina kallon sa na ce, to ka tashi mu je ko? Na faɗa ina na farkicin na saka Laura ta kai masa lemu da ruwa da kayan motsa baki. Dama akwai hijab a jikina tunda na yi sallar la'asar.